Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 19. Ta ce, "Maza fito ki mana girki." Ta ƙarasa tana ci gaba da yamutsa fuska. Dariya ce ta kuɓucewa Hamra. Sai da ta yi son ranta tukun ta dawo da dubanta ga Inna, wacce ta gama cika kamar cincin ɗin da ya kumburo. "Yi haƙuri, antina," Hamra ta faɗa cikin sigar zolaya. Inna jin an kira ta da anti sa ta basar da zancen ta wuce katafaren ɗakinta. Kai tsaye kicin Hamra ta nufa. "Masha Allah," ta furta can ƙasan maƙoshinta. Ko ina masha Allah, mamaki take. Wa yau ita ce za ta yi girki a kicin ɗin 'yan gayu a matsayinta na 'yar gida? Ikon Allah, ta faɗa tana dudduba food stuffs ɗin da ke kicin ɗin. Tunanin me za ta girka ta fara, can ta ɗauko spaghetti ta musu jollof wacce ta ji cabbage da carrot. Tana gamawa ta fara duba inda za ta juye, ganin duk food flask ɗin suna sama, ya sa ta ɗalle kicin drawer ta ɗauko. Tana gama zubawa ta ɗauko ta kawo shi dining area, har lokacin mamaki ya ƙi barinta. Tambayar da take wa kanta ita ce, dama Baffa yana da kuɗi ne har haka da ya mallaki irin wannan gida, ko kuwa dai wani ne ya bashi kyautar shi? Rashin mai bata amsa ya sa tana ajiye plate da forks ta koma ɗakinta ta yi wanka. Da daddare ma ita ta musu dinner. Bayan an ci abincin, Baffa ya ce ta tsaya zai mata magana. Sai da ya gama cin nasa ya ƙaraso falo ya make. Hajiya Inna ma aka zo gefensa aka zauna. Sai da ya gama isarsa ya dubi Hamra cikin nuna gadara ya fara magana. "Nan ɗin gidana ne, gidan da na tsara gudanar da rayuwar jin daɗi da daula ga ahalina, amma ban da ke." Kadi wacce ke zaune akan kafet ta dubi mahaifin nata, ta ce, "Baffa, yaya Hamra tana da kyau, ita ma za ta yi aure?" Banza ya yi da Kadi ya ci gaba da maganar da ta zaunarsa. "Za ki yi rayuwa ne maras ‘yanci a tare da mu, kamar yadda kika makale mana kin ƙi fita a rayuwarmu." Takaici ne ya cika Hamra, jin yadda yake ƙoƙarin faɗa mata maganganu masu ɗaci. Hawayen na ci gaba da zubowa ta dakatar da Baffa da faɗin, "To ni na makale a rayuwarku? Ko ku kuka makala ni a rayuwarku? Ku kai ni Adamawa mana ko wurin ‘yan uwan mom ɗina, ku ga idan zan dawo gare ku." Tana gama faɗin haka ta ja hanci tare da kau da kanta gefe. Zuwa yanzu fa ita ba yarinya ba ce, ta san ciwon kanta sarai. Don me yasa za a mayar da rayuwarta kamar ta bayi? A ɓangaren Baffa idanuwansa ya ƙwalalo, a tunaninsa ta manta da tana da wasu abuwai dangi. Ya yi tunanin ta manta da su, ta rungume shi shi ɗaya a matsayin jininta. Ashe dai akwai ƙura. Cike da son naɗe tabarmar kunyarsa, ya fara faɗa, "Don ubanki ina magana kina yi? To ba za a kai ki Adamawan ba. Kina nan a tare da mu matsayin boyi-boyi har zuwa lokacin da za ki fitar da miji ki aure. Shekaru 21 kina zaune a gidana saboda baƙin jini? To wallahi in na gaji a mai gadin gidan nan zan aurar da ke." Hamra bata san lokacin da ta share hawayen fuskarta ba, ta riƙe haɓa tana bin Baffa da kallo. Yana gama faɗin haka ya ce, "Duk wani aikace-aikacen gidan nan, share-share, goge-goge, girki da kuma gyaran ɗakin kowa naki ne. Haka bayin fulawoyi ma duk na haɗa miki." Yana kai aya ya miƙe a fusace, ya haye sama inda ta bi bayansa. Iya Kadi da Hamra wacce ke share ƙwalla suka bari. Kadi wacce a yanzu ta kai shekaru 7 zuwa 8 ta dubi Hamra. Matsowa kusanta ta yi ta sa hannunta ta share mata hawayen da ke zubo mata. Ajiyar zuciya Hamra ta sake. Kadi ta dube ta cike da kulawa kamar wata babba. Ta ce, "Yaya Hamra, me yasa su Inna da Baffa ba sa son ki?" "Suna so na mana, Kadi," ta faɗa cikin muryarta wacce ke nuna alamun sarewa. Tunda Hamra ta bata amsa, take jijjiga kai har ta yi shiru. Sannan ta ce, "A'a, ina jin su a ɗaki ma suna faɗa tun muna gidan can. Yaya Hamra, ke ɗin ba za ki yi aure ba?" Amsa ta bata da, "Zan yi aure, Kadi. Kike mun addu'a Allah ya bani miji na gari, kin ji? Za mu tafi tare gidana ina." Kai ta gyaɗa mata. Hamra ta ja kumatunta ta ce, "Good girl, maza ki je ki kwanta, dare yayi." Ba musu Kadi ta wuce ɗakinta. Ita ma Hamra ta saki ajiyar zuciya ta wuce nata ɗakin. Daren farko da ta yi a sabon gida wanda gaba ɗayansa ta yi shi ne tana saƙa wannan ta warware wancan har bacci ya ɗauke ta. Kamar yadda Baffa da Inna suka tsara haka rayuwar gidan ke tafiya. Baffa wasa-wasa ya haɗa uban tumbi, su Inna ma an ci ko an yi ƙiba. Sai dai matsalar har yanzu babu wayewa, duk da cewa har hajji sun je gaba ɗayansu, daga Inna, Baffa har Kadi.
Iya Hamra aka bari da jiran gida sai mai gadi da direba. Tsawon shekara guda da komawarsu wannan gida, kullum cikin tsangwamar Hamra suke, ga gorin aure da suka tusa ta gaba da shi, abun yana matuƙar damunta, don ita ma dai tana son yin auren nan har ga Allah. To matsalar shi ne ta ina za ta samu miji bayan ko fita ba a barinta ta yi. Yaya Hamid ɗin da ake gadara da shi shi ma yanzu babu yadda za ta yi ta gan shi, tunda Baffa ya ƙwace wayarta ya fasa ta a gabanta, ya kuma bata ta kai da zubin ta yasar. Shiru kuma har yanzu babu labarin Rahama, tun wayar da Baffa ya yi shekarar da ta gabata, ba su ƙara tunanin neman ta ba tunda ita ta manta da su, sai su ma suka share ta, tunda dai sun tabbatar wa da kansu cewa tana cikin jin daɗi. Su Inna yanzu business ake haikam yanzu kam, Kadi ta shiga makaranta, abun mamaki wai Dolphin. Cikin lokaci ƙanƙani kuwa ta fara wayewa saboda alaƙa da wayayyun da take. Isawa gidan Malam Yusha'u. Zaune yake a can ɗakinsa wanda yake jikin zaure, yayin da ya fitar da wani busasshen ƙadangare wanda duk jikinsa ya kasance allurai ne a caccake waɗanda ba za ka iya ƙidayance adadinsu ba. Farin ƙyallayen da ke ɗaure a goshinsa ya gyara wa zama, sannan ya ci gaba da zane-zanensa a kan ƙasar da ke shimfiɗe cikin wani ƙatoton tirai. Ya jima yana ta yi, daga bisani ya ce, "Yawwa, sa'a ta dai, sa'a ta dai, nasara ta tana gab da zuwa wurina, jin daɗina ya zo, la shakka ina gab da nemo ki tauraruwa." Nan ya ci gaba da abin da yake har wuraren azahar, can da ya fito ya nufi masallaci kasancewar shi ke jan sallah. Bayan an idar ya dawo kai tsaye cikin gidan ya nufa. Duk irin yadda gidan ya kace mai da hayaniya kamar koyaushe, hakan bai sa gidan yin shiru ba. Da shigarsa kai baka ce wannan gida mai ɗauke da yara 20 da ɗori ba ne, lokaci guda manyan suka nutsu suka kama kanunsu, yaran kuma tuni kowa ya matsa jikin mahaifiyarsa ya manne. Gaisuwa ake aiko masa babu ƙaƙƙautawa, amma ko kallo ba su samu ba. Sai da ya gama baza izzarsa tukun ya ce lafiya. Daga haka ya juya ya fice. Yana fita gidan ya kuma kacamewa kamar dai ba wannan gidan da ya yi shiru wasu daƙiƙu kaɗan da suka gabata ba. Matan nasa waɗanda ke zaune guri guda suka kalli juna, ƙusƙus suka yi, daga nan kowacce ta ja bakinta ta gimtse shi. A ɓangaren Malam Yusha'u yana fita ɗakinsa ya koma kan aikinsa, lokaci guda zufa ta keto masa. Ko lafiya? Haka da ya ci gaba da aikin da yake yi. Kusan sau shida ana masa sallama, amma ya riga ya bar sallahun cewa duk wanda ya zo a ce masa yana aiki mai muhimmanci sai dai ya dawo gobe. Bauchin Yakubu. Wannan gorin aure da su Inna suka addabi Hamra da shi ya haɗu da tata sha'awar na son yin aure, sai suka haifar mata da tsananin son auren ta koyaya ne. Tabbas ta so a ce tana da damar zaɓen mijin da za ta aura. Tana so ta yi zaɓi a rayuwarta don samarwa kanta rayuwa mai inganci. Ba ta so ta yi wa kanta zaɓin tumun dare, kamar yadda Baffa ya taɓa faɗa mata cewa dad ɗinta ma ya yi zaɓin tumun dare wajen samun wadda zai aminta da shi. To ita dai ba ta fatan maimaita irin kuskuren da mahaifinta ya yi, amma dai tana fatan samun miji na gari a koda yaushe. Kullum tana addu'a babu dare babu rana. Cikin kowace sallarta ba ta cire wannan buƙatar tata. Amma a wannan lokacin tana ji a jikinta lokacin aurenta ita ma ya yi. To waye za ta aura? Addu'ar ta dai Ubangiji ya hane ta da yin zaɓin tumun dare na abokin rayuwa. Duk da cewa ta saka a ranta duk wanda ya zo neman aurenta, ko da kuwa yaya yake za ta aure shi, ko don gujewa gorace-goracen su Inna da kuma samun damar faɗaɗa bincikenta na sanin waye Baffa gare ta. Lokaci alƙali. A yau Juma'a da safe bayan Hamra ta gama ayyukanta ta yi wanka, Inna ta dube ta ta ce, "Zan aike ki Hamra'u can gidan Hajiya Salamatu, za ki kai mata atamfofin nan, so nake na rabu da su duka, tunda Alhaji ya ce yanzu fita waje zan yi ina sari." To Inna, kallon banza Inna ta cillawa Hamra, tana faɗin kowa ya waye ban da ke, shegiya, ji ta wai Inna. Ban san yaushe za ki daina ce min Inna ba, wallahi duk lokacin da jiɗa ta jiɗe kika faɗan sunan nan a gaban ƙawayena sai na ci ubanki. Maza ga kayan can a falon sama, ki ɗiba direba ya kai ki tunda ya san gidan. Daga nan Inna ta nufi bedroom ɗin Kadi, ita kuma Hamra ta haye sama ta janyo ƙatuwar jakar kayan ta sauko. Hijabi kawai ta saka ta fito waje, cikin sa'a kuwa ta tarar da Bala direba, nan ta faɗa masa aikan Inna. Ko kaɗan baya wasa da aikinsa, hakan yasa ya kunna mota tun kafin ta fito da kayan, duk da cewa mamaki yake. Tun da ya fara aiki a gidan zai iya cewa tun ranar da ya kawo su gidan, bai taɓa ganin ta fito ko da ƙofar gida ba ne sai yau. Yana hango ta ya yi sauri ya ɗauko jakar ya saka a mota. Shiga ta yi ya tayar da motar. Gateman na buɗe musu ya fice. Unguwar Wuntin da suka nufa har suka isa gidan Hajiya Salamatu. Hon Bala ya yi aka buɗe gate suka shiga. Yana daidaita fakin ta fito. Shi ya ƙarasa mata da jakar. Ƙarasawa ta yi da ita zuwa falon farko tana doka sallama.
Cikin masu aikin gidan ne wata ta fito, bayan sun gaisa ta ce mata wurin Hajiya ta zo. Few minutes sai ga Hajiya ta fito cike da izza. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.